Zuwa ranar yau dai, daga dukkanin alamu tarayyar Najeriya ta ɗau harami kan hanyar sake zaɓe na shugabanni na gaba. To sai dai kuma ƙalubalen da ke gabanta a yanzu daga dukkanin alamu na zan barazanar raba kayi da ake kallo cikin fagen na siyasa a cikin sunan addini da kila ma na ƙabila. Kuma kama da wata ganawa tsakanin limaman Katolika da shugaba Bola Tinubu. Ya zuwa kalaman wani malamin addinin Musulunci a garin Jos dai, Najeriya ta ɗau zafi cikin muhawara bisa rawar da kila ma tasirin addini cikin batun na siyasa. To sai da kuma dokar zaɓe ta shekara bana dai na neman shawo kan matsalar tare da wata tara kan jam'iyyu da kila ma masu siyasar da ke rawa cikin kiɗan addinin. Dokar kuma ta tanaji tare naira miliyan 50 kan jam'iyyu da kuma miliyan guda 5 bisa masu siyasar. Dokar kuma da ya zuwa yanzu ke neman burge malaman addini na ƙasar. Reverend John Joseph Hayabde na zaman shugaba na ƙungiyar Kiristocin tarayyar Najeriya reshen arewacin ƙasar.
Wannan doka mun goyi bayan shi, amma bari dokan ta fara da 'yan siyasa da kansu, domin su ne suke amfani da addini wajen yaƙin zaɓe. Mu malamai kamata mu yi la'akari mu taya ƙasar nan ta dawo tarbiyya na mai kyau, wanda 'yan uwa suna darajanta yardan uwa, makwabta suna darajanta makwabta. Kada mu yarda a lokacin siyasa a riƙa kawo mana addini a raba mu, bayan an gama kuma a je a saci kuɗi, mu ba mu da bakin da za mu yi za mu fada.
A gobe Laraba ne dai jam'iyyun tarayyar Najeriya suke shirin su kaddamar da yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasar. Ana shirin shiga fagen ne tare da jam'iyyar APC mai mulki da ta cika kwari na fuskantar barazana ta fashewa sakamakon rikicin cikin gida da ya mame kusan ɗaukaci na jihohin da ke arewacin ƙasar. Kama daga Benue, inda gwamna na jihar da sakatare na gwamnatin tarayya suke ta kallon kallo. Ya zuwa a Kaduna, inda ake nunin yatsa tsakanin gwamnan jihar da shugaban majalisar ta wakilai. Da ma can a Kano, inda masu goyon baya ga Barau ke faɗin a har cikin gida-gida. Da ma can a jihar Kebbi, inda gwamnan jihar ya sauya mataimaki a takarar komawa zuwa gida na gwamnatin da kusan ɗaukacin jihohi na arewacin tarayyar Najeriya da yanzu haka na tsaka cikin rikicin na tsintsiya. Irin wannan rigimun ne da suka fasa laimar PDP da damina, kuma ko yanzu kuma a tunanin Abubakar Mai Kuɗi da ke zaman jigon APC a ƙasar, ɗaure na tsintsiya na cikin ruɗani.
Naɗa kwamitoci na musamman su zagaya su sasanta wannan rigingimu da ake na jihohin nan. In za mu shiga zaɓen nan, na rantse da Allah sai ba mutane haƙuri, sai mun lallashi mutane. Shugaban jam'iyya sabon yankan rake ne kawai, ya samu kansa a jam'iyya ne, bai san meye jam'iyya ba, bai san ya ake jam'iyya ba.
Da ranar yau ne dai aka tsara fara wani taro cikin gidan na tsintsiya da nufin nazarin jerin rigimun da ke barazana ga makomar jam'iyyar. Bala Ibrahim dai na zaman daraktan labaran APC na ƙasa.
Wannan ma shi ne ya sa shugabannin jam'iyyar suka kafa cibiyar nazarin harkokin demokuraɗiyya a cikin jam'iyyar, wadda aka ɗauko masana kimiyyar siyasa daga jami'o'i. Cikin abubuwan da suke yi kuwa har da duba matsaloli da duba irin kurakuran da jam'iyyar PDP ta yi a shekarun baya domin kada a maimaita abin da ya faru. In Allah ya yarda, akwai darasi da aka ɗauka, ana kuma ganin wannan darasi shi ne zai fidda jam'iyyar ko zai kai ta ga gaci ta samu nasara a zaɓuɓɓukan da aka sa a gaba.
Da dama a cikin masu tsintsiyar da ke mulkin tarayyar Najeriya a halin yanzu dai na kallon sakamakon zaɓen gwamnan Osun da ke zama mahaifa ga shugaba Bola Tinubu da idanun aikin sako cikin ƙasar a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa.